Salamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda mutane suke ta yin magana series ɗina mai suna Yau da Gobe. Mutane suna ta yin magana, ya magana series ɗin nan ne, ka yi maganarsa kuma har yanzu shiru. To, ina so na ƙara gaya wa masoya inda aka kwana game da wannan series ɗin. Wannan series mai suna Yau da Gobe dab yake da fitowa. Insha Allah za mu fara haska shi a cikin wannan tashar ta mai suna Abba Sani. Kamar yadda mutane suka ba da shawarwarin a buɗe sabuwar tasha, cikin ikon Allah an buɗe sabuwar tasha mai suna Yau da Gobe. To kuma sai ba a sami yawan subscribers ɗin da ake buƙata kafin a fara haska wannan series ɗin ba. To dama mu muna amfani ne da yawan shawarwari da kuma maganganun da suka fi yawa a wajen mutane. To sai mutane suke ta cewa, to me zai hana a yi shi a cikin wannan tashar ta Abba Sale, kawai a dinga haska shi a cikin wannan tasha, ita waccan tashar abin da sai a dinga ɗora wasu shirye-shirye wanda su ma su ƙayatar da mutane. To kawai sai muka ɗauki wannan shawarar. Yanzu an fasa ɗora wannan series ɗin a cikin wannan tasha mai suna Yau da Gobe. Za a ɗora shi ne a wannan tasha mai suna Abba Sale. Allah ya sa kun fahimci bayani na. Ita kuma waccan tasha mai suna Yau da Gobe, za mu dinga kawo muku su kuma wasu sababbin shirye-shirye na wasu comedy. Su kuma comedy ne za a zo da shi wani sabon salo wanda ba ku taɓa ganin irinsa ba. Saboda haka muna roƙonku ku je wannan sabuwar tashar tamu mai suna Yau da Gobe, ku danna mana subscribe. Wannan subscribe ɗin naku shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa mai ta kawo muku comedy salo-salo, kala-kala. Masoya, ba za mu manta da ku ba. Masoya, ku ne abin alfaharinmu. Masoya, ku ne mu, mu ne.